Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. A previous class namu mun fara magana akan division of numbers. Muka yi division without remainder na one digit by one digit numbers. So yau muna so mu ci gaba, muna so mu yi division of one digit by one digit numbers amma kuma with remainder. Na last class idan kuka lura za ku ga babu wani remainder da muke samu. So na yau kuma za a samu remainder. Wanda za a samu remainder shine, a misali yanzu ce maka ka yi dividing 7 by 2. Idan na ce maka yanzu ka yi dividing 7 by 2, to ka kasa bakwai kenan gida biyu ko? Idan ka ce 7 over 2, ya za a yi ka kasa bakwai gida biyu? Idan ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, ka irga bibbiyu biyu, sau nawa za a samu a bakwai? Ɗaya, biyu, kaga muna da ɗaya, ɗaya, biyu, muna da biyu, ɗaya, biyu, kaga muna da uku, kaga ɗaya ya saura kenan. Biyu, kaga muna da ɗaya, biyu, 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 kuma kaga uku. So ka samu biyu biyu a cikin bakwai ɗin nan guda uku ne. So kaga ya rage mana guda ɗaya. Shine kenan muna da me? 3 remainder 1. Tunda bakwai zaka kasa shi gida biyu ne sau uku, amma zai rage ɗaya. Shine abin da muke nufi. Haka yanzu idan na ce ka kasa tara gida biyu, me nake nufi? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Kowanne biyu yanzu ɗaya, biyu, ɗaya, biyu, ɗaya, biyu, ɗaya, biyu, kaga ya rage guda ɗaya ko? Yanzu nan kana ɗaya, biyu, uku, huɗu. So ya kasu gida huɗu amma kuma ya rage guda ɗaya. So wannan su ne wanda suke da remainder, masu remainder kenan. Haka idan na ce maka ka kasa huɗu gida uku, ya za a yi ka kasa shi? Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Idan yanzu na ce kasa shi gida uku, kaga kana da ɗaya, biyu, uku, kaga guda ɗaya kenan. Ya kasu gida ɗaya amma kuma ya rage guda ɗaya a gefe wanda ba zai iya kasuwa ba. So shine remainder ka, remainder 1 kenan. So wannan shine da ake yin one digit by one digit numbers wanda suke da remainder kenan. Kaga yanzu idan na ce maka a misali ka kasa biyar gida biyu, ya za ka masa? Kana da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Sai na ce kasa shi gida biyu, yanzu kana ɗaya, biyu, ɗaya, biyu, kaga ya rage guda ɗaya a gefe. To me yake nufi? Ya kasu gida sau biyu kenan, sannan ya rage guda ɗaya a gefe. To abin da ake nufi da wannan one digit by one digit numbers division kenan with remainder. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kada ku manta, idan ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu ba ku yi a ajin koyon lissafi, sannan ku sharing. Mun gode.